An shi yasa alaran ma wasu suke ganin ta yaya wai muke rusa masu ƙaryar sunna, ta wace hanya muke bi? Babu wata hanya da muke bi sai hanyar ilimi da littattafansu muke rusa su.
Gaskiya ne.
Domin na farko ba mu kafirta su ba, kuma mu yi masu sharri kamar yadda su suka saba yin sharri. Domin tun ina yaro ni tunanina na tabbatar da cewa ba mu da matsala a ƙasar nan kamar masu ƙarya sunna. Dama kullum tunanina ta wace hanya za mu bi mu rusa su. Shi yasa lokacin da suke tafiya maula wurin 'yan siyasa, ni kuma na dukufa wajen neman ilimi. Domin a duniya ko yanzu duniya ta shaida muna musu tambayoyin da duk duniya ba su da wannan amsai, kuma a cikin littattafansu.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu mu ɗauka a cikin Sahihul Bukhari, in kaga sun ba da amsa in muka yi musu tambaya ciki, wallahi sai dai su yi zagi, amma ba dai wani dalili rubutacce ba. Saboda ga hadisin nan na 22, lamba ta 22 a cikin Sahihul Bukhari, wanda ya ce duk wanda bai musulunta ba a yaƙe shi. Kaga wannan hadisin ƙaryata ayar Qur'ani. Ga aya cikin Suratul Baqara, sura wato aya ta 256, wanda Allah ya ce la ikraha fid din.
لا إكراه في الدين.
Allah ya ce la ikraha fid din, babu tilas cikin addini. To shi kuma wannan hadisin sai ya ce duk wanda ba musulmi ba a yaƙe shi, umirtu an uqatilan nasa hatta ya shahadu Allah ilaha illallah. Nan kuma Allah ya ce a'a, la ikraha fid din. Kaga ƙarya ce ƙarara a Sahihul Bukhari. Sannan kuma ga hadisin da ya ce man baddala dinahu faqatuluhu, duk wanda ya canza addini wai a kashe shi. Shi kuma Qur'ani ya ce wa in tatawallaw yastabdil
وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Allah ce in kuka canza kuka bar addini, Allah zai kawo wasu su yi. Kaga ciki wannan aya ga ta nan cikin Suratul Muhammad, wato aya ta 38 daidai. To amma shi wancan hadisin na Sahihul Bukhari yana lamba ta 6922, cewa duk wanda ya canza addini ku kashe shi. Kaga shi hadisin nan ƙaryata ayan nan yayi.
Gaskiya ne.
To nan ma ba su da amsa sai dai in su yi zagi, domin wato hadisi ne da ya kawo ta'addanci. Sannan mu ɗauka ga nan a cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2167, wanda yake cewa idan musulmi ya haɗu da Kirista to ya banke shi, kai ya bashi hanya. Shine fa iza laqitum ahadahum fi tariqin fadarruhu ila adyaqihi. To shi kuma Allah sai ya gaya mana wa tuqsidu ilaihim, ku yi masu adalci su Kiristocin. Yace yaya?
لا ينهيكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم.
Kaji Allah ya ce wa tuqsidu ilaihim, ku musulmi ku yi wa Kiristoci adalci. Shi kuma nan hadisi ya ce in kun haɗu da su ku banke su. To yanzu ya za ka haɗa wannan maganganun? Shi yasa kaga in muka yi masu tambaya wallahi ba su iya ba da amsa, sai dai su yi zagi. Sannan kuma ga hadisin nan na baina ma kalbin na cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 3467, wanda ya ce karuwa ce bata ba karuwancin ba, daga ta ba kare ruwa sai aka bata aljanna. Sannan kuma ga wani hadisin sai ya zo ya ce ita kuma mahaifiyar annabi yan wuta ce, shi kuma yana cikin Muslim, hadisi na 976. Yanzu da Allah haɗa man da hadisin nan. Ita mahaifiyar annabi fa ta haifi annabi, ta bashi nono, ta bashi abinci, ta mashi sutura, amma sai aka ce wuta za ta. Amma ga karuwa kuma dalilin ta ba kare ruwa, karewa, sai aka ce ita aljanna ta yi. Yanzu Allah in dai ba ku yi zagi ba, nan wace amsa za ku iya badawa?
Gaskiya ne.
Tunda hadisan nan ga su ba ne na rubuta. Kuma wannan hadisan da na ba kare ruwa da na kai iyayen annabi wuta, duka Abu Hurairah shi ya ruwaito su. Kuma ga hadisin cikin Raddul Azhani ɗin nan wanda ya ce makabartan Makka da Madina kuma ita wai ranar kiyama ɗaga su za a yi a zazzage cikin aljanna, kuma iyayen annabi suna cikin wannan makabartar ta Makka.
Ƙwarai kuwa.
Shi yasa kaga ba mu da zaman lafiya a ƙasar nan wallahi sai dai mu rusa masu ƙarya suna, muna rusa su kowane fanni za su zanna lafiya, saboda sun fitini kowane ɓangare na al'umma. Na farko idan kai mai mulki ne, to kullum sun ishe ka da maula, kuma in baka ba su ba su yi maka sharri. Kakkai tsammanin wai ana ba su ne wai tsaba ana ƙaunar su, wallahi azimi kowa ya gane makaryata ne, amma kana tsoron su je su yi ma huɗuba a juma'a, su rarraba huɗuba, a ci gaba da yi ma rubdugu, su kada ka zaɓe, su ci gaba da yi ma sharri.
Gaskiya ne.
Don haka dole ka ba su don ka zanna lafiya, don tsoron sharrin su. Kuma in suka je yi ma sharri kan mumbari, kakkai tsammanin wai za su je suna cewa kama ƙungiyar su laifi, a'a, cewa za a yi maƙiyin addinin musulunci ne.
Haka yake.
A lokacin ba za a ce wai kuɗi ke baka ba su ba, kuma ba za su ce kai maƙiyin ƙungiyar su ba ne, a'a, sai dai su ce kai ɗin maƙiyin addinin musulunci ne.
Saboda haka ana yi masu ritaya, to kowane ɓangare kawai zannawa za su yi lafiya. Saboda haka mu in ka gamu mun je wurin hukuma ko wurin gwamna ko shugaban ƙasa ko kowane ɗan siyasa, abu biyu zai kai mu. Na farko, daga mu je mu yi maka nasiha akan wani abu da muka ga ya dace a yi. Na biyu kuma, sai in kayi wani abu na alkhairi mu je mu jinjina maka saboda ka samu ƙwarin gwiwar yin wannan aikin.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Iya, saboda muna da sana'a, muna da abun yi.
Gaskiya ne.
Domin ina tabbatar maka abin da suke barazana da shi shine al'ummar da suka tattara a masallatansu suka wautar da su da hadisan ƙarya. To muna rusa waɗannan al'umma, kowa ya gane ƙarya suke yi, ba wata barazana da za su yi maka ɗan siyasa. Don haka za mu bakku ne ku je ku yi mana aiki da dukiyar ƙasa, ba a riƙa ɗauka ana ba masu ci da addini ba.
Gaskiya ne.
Na farko, muna da buƙatu da yawa a ƙasar nan. Muna da buƙatu na abubuwa na tattalin arzikin ƙasa da ɓangaren lafiya, ɓangaren ilimi, ɓangaren tsaro. Saboda haka idan muka biye masu ba kuma su kullum abin da suke zuwa su yi maula, su yi ci da addini.
Haka yake.
Da haka daga inda muka rusa su, kowane fanni za su zanna lafiya, har ɓangaren masu malamai masu addini. Su ma in baka shiga ƙungiyarsu ba, duk ilimin ka sunan ka ɗan bidi'a. In dai ba ƙungiyar su kake ba, to sunan ka ɗan bidi'a kawai. Sannan su kuma mawadata masu kuɗi, su ma a je a ci gaba da yi masu maula, ana masu aunaka aunaka. Kuma in masallaci 1000 zaka gina, in dai baka gina ma ƙungiyar su ba, to kai sunan ka maƙiyin addini. Ko zaka gina abu, sai dai ka yi shi a ina? Sai dai ka yi shi a nan wurin su. Sannan kuma da zaka zo ka ce to tun da haka ne ma ka shiga ƙungiyar tasu, to nan ma aiki ya same ka, saboda in ka shiga ɓangaren Jos, 'yan Kaduna su kafirta ka. In ka shiga Kaduna kuma, 'yan ɓangaren Kaduna su kuma 'yan Jos su kafirta ka. In kuma ka ce kai ba ruwanka ma, ba za ka shiga kowace ƙungiya ba, to sunan ka ɗan gargajiya. Da haka baka tsira ba, sunan ka ɗan gargajiya. Eh, da za ka zo kuma ka ce kai tun da musuluncin na ma duk kun kawo rikici, bari in koma Kirista, to sai a ɗauko wancan hadisin a ce to a yaƙi duk wanda bai musulunta ba. Umirtu an uqatilan nasa kuma sai a ce lokacin yaƙar ka za a yi. Saboda haka zaman lafiyar mu a ƙasar nan, wallahi mu yi wa masu ƙarya suna da ta kuma ka rubuta ka aje. Yau da ya kaga muna 12 ga watan 8 shekara 2025 ko, to ka rubuta daga wannan rana. Kar kai tsammanin abun da muka taka ya wuce littattafai. Kayan littattafan nan da ka gani gaban mu ko ina da ko ina su ne kawai.
Gaskiya ne.
Sadda suke can suna yawon maula, to mu muna nan muna karatu. Saboda haka yanzu da hujja kawai, da mun ɗauko hujja muka kawo wannan, wallahi azumi ba abin da ya rage sai dai in su yi zagi.
Gaskiya ne, iyaka kenan.
Kuma bai kamata ku yi hushi ba, tunda kuma ana zaune lafiya. Kuka zo kuka tadda 'yan ɗariƙa, kuka ci gaba da cewa kafirai ne, suna sallah, suna azumi, suna zakka. Kuka zo kuka ce ba a cin yankansu, ba kuma a bin su sallah, ba a auren 'ya'yansu. To mu da muka yi maku ma cikin mutunci, ba mu kafirta ku ba, ba mu ce ba a cin yankanku ba. Mu abin da muka ce kawai mu yi maku ritaya ku koma gefe, ko ku bi Ƙur'ani ko kuma ku yi haƙuri a yi maku ritaya kawai.
Kenan.
Muka ga ba kafirta a ciki. Saboda haka wannan kawai shine magana.